Hakika sana'a wata aba ce mai matuƙar mahimmanci cikin al'umma. To a yau a cikin sashin namu na Gani da Ido, sashin ya ziyarci wani dattijo ne mai sana'an gyaran mashin. Shi dai Malam Garba Isa dattijo ne da ya kwashe shekaru sama da shekara 30 yana sana'an gyaran mashin, inda ya koyar da matasa da dama domin su tsira da mutuncin kansu. Ya shaida wa sashin Gani da Ido muhimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ya samu da kuma farin cikinsa da yake koyar da matasa sana'a. Ga kuma yadda zan tamu da shi ta kasance.
Kuma tashin farko za mu so mu ji ta yaya aka yi Malam Garba ya tsinci kanshi da wannan sana'a na gyaran mashin.
To wannan gyaran mashin, daman farko ina da ra'ayin in koya, saboda me? Ina zuwa wurin mijin yata, ina ganin ana kwance mashin, ni kuma abun sai yake bani abun ya sha'awa, saboda in ga an kwance shi ɗaiɗai ɗin nan, ni kuma sai in ce to ya za a yi a haɗa wannan abu ya dai tashi, ni ko sai na ga yadda za a yi. To daga nan dai abun ya shiga mun rai.
Malam Garba, za ka kai shekara nawa da fara wannan sana'a?
Wannan sana'a na fara shi tun na fara koyon aiki dai tun 1975. Yanzu akalla dai an kai 30 dai da wani abu yawa.
To wani matakai Malam Garba ya bi? Kawai ya tsaya ne ya fara dan ya ga ana yi, koko dai ya je ya bi an koya mar ne?
A sai da na je na bi mai gida na, ana ce mai Ya'o da Jango, wani mazaunin unguwar Sunusi. Nan muka aje kamu kuma muna gyara nan kusa da unguwar Sunusin ma, kafin a gina police station nan unguwar Sunusi da Maimuna Gwarzo lokacin.
To ka kai shekara nawa kana koya kafin ka iya?
Gaskiya na kai shekara 5. Da na gama koyon aiki ma, still ogana ya ce ba zai ya ban mun jiran garejin. Na zauna, shi kuma ya je ya shiga aiki a poli, sai dai da yamma ma ya zo ya karɓi kuɗi a hannuna.
To yaya aka yi har ka zo matakin da ka buɗe naka na kanka?
To da na zo kuma, shi da ya zo ya ce min to tun da na riƙe garejin nan, abin da za a yi, tun da ya daman ya riga min abin nan ba freedom, ya kamata in je in samu wuri na kuma in buɗe. To shine na je na buɗe wuri na a Faskari Road farko. To daga Faskari Road kuma sai muka tafi bayan gidan gwamna, muka je wajen wata sharp corner. To abin da ya sa muka baro can, saboda wata rana moto ne ta zo ta abun nan ɗin a wurin. To shine ya sa muka baro wurin, sai na sake dawowa unguwar Sunusi kuma.
To yanzu kai ka koya wa mutum nawa wannan sana'a kamar yadda aka koya maka?
Yanzu ina da yara sun kusa 20, don akwai wasu ma sanadin wannan aikin sun shiga aikin soja, sun shiga aikin polis.
Kana iya samun mutum nawa a yanzu wanda suke ci a ƙarƙashin ka suke koyon wannan sana'a bayan wanda ka yaye?
Eh, yanzu ai ita sana'a hannu wanda zai ci yana da yawa a ƙarƙashin ka. Akwai mai kayan mashin, akwai kuma wanda zai kawo, akwai kuma wanda kake koya ma.
Malam Garba, wani mataki ake bi ne wurin ganin idan mutum zai zo ya koyi wannan sana'ar?
Ake bi.
Menene matakan?
Dole ka kawo iyayenka saboda su kawo ka, kuma wani zubin ana agreement a biya kuɗi, wanda suka san darajar abun kenan.
Ka yi maganan wanda suka san darajar abu, akwai waɗanda ba san darajar aikin ba ne?
Gaskiya mutanenmu ba su san darajar wannan aiki ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda me? Sai ka nemi ka taimaka ma mutum, shi kuma yana ganin ma kana tilasta abun nan, tilasta mai ne, dole sai ya koya abun nan.
Wani irin gwagwarmaya kuke da matasa kafin su tsaya su koyi irin wannan sana'ar?
Na farko dai ana samun matsala daga gida ne tukuna, wajen iyaye mata. Dan mutum sai ya zo koyan aiki, in ya koma gida a dinga cewa me ka samu a wurin aiki. Kaga irin wannan babu ƙarfin gwiwa kenan akan koyan aikin.
So kana nufin shi mai koyon aiki bai samun komai daga wurin aiki ne?
A dama ai agreement da za a yi, iyayenka ma sai sun biya wani kuɗi tukunna. Ba da za a yi ka zo koyan aiki ka dinga sa rai in oganka ya tashi ya kawo kuɗi ya baka. Sai dai a wanda ogan ya yi ra'ayi dan kansa ya ɗauko ya baka ɗin. Saboda kuma ya ga cewa ko ka mai da hankali ne ko kuɗin ne ka zo nema.
To a yanzu idan aka ce ka matsayinka na oga, wanda kuma ka daɗe a cikin wannan harkan, ka ba su matasa masu koyon aiki shawara, wani shawara za ka ba su?
Na farko dai su cire son kuɗi, kuma da abin da mutum ya naci a kai, in Allah da Allah zai taimake shi a kai. Yawa ana koya ma aiki, gobe ka zo, jibi kuma ba za ka zo ba. Da haka za ka daɗe baka san komai ba kenan.
Malam Garba, in mutum zai shiga sana'ar, musamman shi gyaran mashin, bayan ya iya, menene kuke takama da shi a wannan sana'ar a matsayin jari?
Eh, na farko dai kayan aiki ne, spanu kenan. Eh, spanun suna da yawa, akwai 10, 11, 12, 13, 17 da plier da star da screwdriver, ga sanan dai suna da yawa. Akwati ake so mutum ya haɗa sannan ya buɗe garejin shi.
Za mu so mu ji ƙalubalen da shi Malam Garba ya fuskanta daga lokacin da yake koyon wannan sana'a zuwa yanzu.
Eh, ƙalubale da na fuskanta na farko, ni dai da nake koyan aiki da na koyi aikin nan, na koyi cikin takura sosai, ba wai takura ba kuma saboda ana son a ga cewa na iya aikin. Saboda na farko dai ba san kuɗi ya kai ni wurin ba, ni dai in ga na koyi aikin nan, na je na dai iya shi.
Kana nufin idan mutum zai koyi sana'ar ku kar ya sa kuɗi a gaba kenan?
Gaskiya kada ya sa kuɗi a gaba, don ya sa kuɗi a gaba ba zai san komai komai ba. Don a lokaci ya zo sai dai in aka yaye shi ma ya je dinga ma mutane ɓanna kenan.
Bayan mun ji ƙalubale, wani alfanu ka samu da ita wannan sana'ar wanda kana alfahari da shi?
Na farko dai ni tun inda na buɗe gareji nake biya ma kaina kuɗin makaranta, kuma na zo nema kaina aure, kuma sannan nake kula da iyayena da kuma abunan da kuma dangina. Sannan kuma Allah ya hore min na sai a lokacin da na sai plot ma guda biyu yawa, na kuma gina gida.
A ƙarshe, wani kira za ka yi ma mutane kowa ya rungumi sana'a domin kowa ya tsaya da kafafunsa?
Gaskiya a yanzu wannan zamani in ba ka da sana'a hannu, gaskiya sai dai a hankali, saboda yanzu ita gwamnati ba komai za ta wa mutane ba yanzu yawa. Amma in kana da sana'a hannu, insha Allah ka fito, Allah zai dai rufa ma asiri insha Allah.
Ce da fatan duk lokacin da sashin Gani da Ido ya ziyarce ka, za ka ƙara ba mu irin wannan lokacin.
To madalla, ina nan a shirye na. Ina da godiya da DITV da wannan shirin kuma Gani da Ido.
To lalle wannan babban ƙalubale ne ga dattijai irin su Malam Garba, da fatan dai kowa zai jajirce wurin koyon sana'a domin kowa ya tsira da mutuncin kansa. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan